Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya ce: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Da za ku so ku ƙididdige ni'imomin Allah, ba za ku iya ƙididdige su ba, ba za ku iya iyakance su ba. Domin kasancewar mutum a matsayin mutum ba dabba ba, shi kan shi ni'ima ce. Me kake tsammani da an sanya mutum a cikin jinsin dabbobin da ake yankawa, ko dabbobin da ake sawa a gidan zoo, ko dabbobin da wato ya zamanto ana ɗora musu kaya ko suna aikin wahala, ko kuma ma a'a, kawai cikin dabbobi wanda suke rayuwa a cikin jeji, rayuwa ta dabbobi ta fin ƙarfi? Ka kalli yadda dabbobi suke farauta, wanda ya fi wani ƙarfi ya laƙume shi. Ba gida, ba rumfa, ba kaza, ba kaza irin naka. Ba maganan wuta ake ba ko haske ko kaza, ba maganan network ko technology ko any means of transportation, means of communication, means of, means of, means of, duka ba su ake. To bayan kuma kasancewar ka dan adam, sai Allah ya yi ka a matsayin musulmi. To wannan kuma ita ma babbar ni'ima ce, domin da Allah ya so sai ya yi ka ba musulmi ba, ta yadda sai dai ka zama bawan gangar jikinka, baka da wani aims and objectives da kake tunanin za ka samu in life after death. Sai ya zanto kawai mutum yana rayuwa ne purposely for this world, ba ruwan shi da duk wani abu da zai biyo baya. Kawai ya ci, ya sha, ya yi kwanciyar aure, shi kenan, iyakar rayuwar kenan. Dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Amma sai ya zamanto kai kana da hadaf, kana da wasu target, wasu aims and objectives da kake aiki tukuru domin su, shine bayan ka bar duniya ka san akwai abin da zai faru. Kuma rayuwarka ta zamanto comprehensively on a special system of life. Duk abin da za ka yi, akwai abin da aka tsara maka. To kaga wannan ni'ima ce. To kuma in addition to that, bayan kasancewar ka mutum, kasancewar ka musulmi, kuma sai Allah ya maka ji, ya maka gani. Wani baya ji, wani baya gani. Ya maka kafafuwa, wani baya da kafafuwa. Ya maka hannuwa, wani baya da hannuwa. Ya maka hankali, wani baya da hankali. Ni'imomi ga sunan bila adadin. Ya maka ilimi, wani yana nan ba arabi ba boko, kai kuma kila akalla akwai arabi amma ba boko, ko kila kuma akwai boko ba me ba arabi. Duka dai yafi babu, a ce ba komai, ko kila kuma duka akwai biyu. To sannan kuma kila ya maka iyali, wani yana nan matar ma ya nema ya fi so 10 ana kasa shi. Ya maka yaya, wani yana nan Allah ya jarabce shi baya da yaya. Kana da iyaye, wani yana nan ya zo duniya bai san mahaifinsa ba, bai san mahaifiyarsa. To kaga duka wa'innan menene? Ni'imomi ne, different blessings of Allah upon all of us. To duka wa'innan ni'imomi ne. To don haka in mutum yana kallon su, sai ya zama mai yawan godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala.